Shugaban hafsan sojojin Najeriya ya karɓi baƙuncin shugabannin mulkin soja na Nijar da Burkina Faso haɗi da Mali, wanda ake ganin cewa duk tsamin dangantakar siyasa da ke tsakanin ƙasashen da Najeriya bai hana su haɗuwa ba a ƙasar Najeriya. Muna ɗauke da ƙarin bayani da kuma abin da ma ya kawo su a ƙasar ta Najeriya a cikin wannan bidiyon namu na yau. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna wani subscribe, sannan ka yi like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. A jiya ne aka samu haɗin gwiwa sojojin tsakanin Burkina Faso da Mali da kuma Nijar haɗi da Najeriya a ƙasar ta Najeriya. Sojojin Burkina Faso da Mali da kuma Nijar sun haɗu a ƙasar Najeriya domin tattauna lamura mabambanta, wanda ke ganin cewa da yiwuwar a yi sulhu tsakanin sojojin na Nijar da kuma na Najeriya haɗi da na Burkina Faso har ma da Mali. Kasancewar idan za ku iya tunawa, tun lokacin da waɗannan ƙasashen guda uku suka yi juyin mulki ake da tsamin dangantaka tsakanin harkokin siyasar ƙasashen, musamman harkokin dimokuraɗiyya. Yanzu haka dai sojojin na Nijar da Burkina Faso haɗi da Mali sun halarci babban taron da ya gudana a ƙasar Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugaban sojojin Najeriya, wato Christopher Musa, domin tattauna yadda za su lalabo wato matsalolin ta'addanci da ke addabar yankin nasu na Sahel. Yanzu haka dai Najeriya ta karɓi bakuncin su, an kuma tattauna kamar irin yadda ya kamata. Christopher Musa ya bayyana aniyarsa ta haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen guda uku domin daƙile matsalolin tsaro da kawo ƙarshen harkokin ta'addanci a cikin ƙasashen nasu. Yanzu haka al'umma da dama sun yi mamaki kasancewar akwai tsamin dangantaka ta siyasa tsakanin ƙasashen da kuma Najeriya, musamman akan lamarin ƙungiyar ECOWAS. Amma bai hana aka yi wannan tattaunawa ba, aka kuma yi taron lami lafiya aka ƙare tare da raha da kuma fara'a da kuma haɗin kai haɗi da fahimtar juna. Da wannan ne ake ganin cewa nan ba da jimawa ba ƙasashen za su ƙara komawa a ƙungiyarsu ta ECOWAS tare da ci gaba da tafaffakar 'yan ta'adda cikin haɗin kai da kwanciyar hankali a ƙasashen. Da wannan muka zo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka yi like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lafiya.